Bismillahirrahmanirrahim. Nata Kishin kashi na 26. Momi da ta hango abin da muke ce ta zaga ta sauko, suka yi karo da Sadiya ta taho wajenta. Tana ganin ta ta faɗa jikinta tana fashewa da kuka. Please Mommy, ki koya min sabuwar rayuwa. Allah ya taimake ni ban taɓa zubar da mutunci na a waje ba. Shafa bayanta ta shiga yi. Ki daina kuka Sadiya. Shi Allah gafurur rahim ne, muddin kai laifi daga baya ka gane baka kyauta ba, ka tuba, to ya yafe maka, sai dai kar ka ƙara aikata wannan laifin. Zare jikinta tayi tana goge hawayenta. Insha Allahu Mommy, zan na istighfari, kuma Mommy ki taimaka ki sa Ummi tana koya mana karatun addini ko ma ƙaru kamun kowacce ta kama gabanta. Murmushi Mommy tayi. To kar ki damu, zan mata magana, ki je ki wanka. Kalle ki kamar kin yi dambe da ƙato. Wucewa tayi tana dariya ba tare da ta faɗa mata abin da ya faru ba. Mu ne muka shigo muna dariya, da mamaki take duban mu. Ku dai ba za ku girma ba. Kalli abin da kuke yi kamar kun fito daga sinima. Wurinta muka ƙaraso, na zagaya na rungume ta ta baya. Ai Mommy, ko a sinima ba lalle a yi abin da muka gani ba yau. Me kuma ya faru? Labari tun daga farko na bata, da sauri ta janye ni. Ina mijina? Kai amma wannan ɗa ba shi da mutunci. Calm down Mommy, duk fa shiri ne don ta rabu da shi. Ni na haɗa. Salati suka saka, ni kuma na gudu ciki ina dariya. Su ma dariyar suka yi. Mommy ta ce bari na je na jiyo ba'asin me yasa aka yi haka. Abba na ɗaki Mommy ta shiga da sallama. Sannu baban Fahima. Me kuma kuka shirya haka? Dariya yana zama a bakin gado. Ke dai bari Hajiya. Dama na rasa yadda zan yi na raba Sadiya da wannan ƙaton arnan. Ga uwarta tana goya masa baya, kuma har gidan nan aka zo neman auren su daga ahali mai kyau da nagarta. Na damu akan ya zan yi na shawo kan Sadiya kamar yadda Safiya ta amince. Shine ƴata ta ce na barta da al'amarin. To fa yau aka ƙara wa Solomon gaba, ta bakin nata take cewa solo. Dariya Momi tayi. Ai Fahima alkhairi ce a gidan nan, kai har ma da wajensa. Haka ne Hajiya. Allah ya musu albarka. Amin, ta amsa. Sadiya na shiga ɗaki ta fashe da kuka ta faɗa kan gado. Zumbur ta miƙe ta zauna tana dafe kanta. Yanzu shikenan duk ƴan uwana za su yi aure banda ni? Haka ƙaddara ta zo min. Allah ni ma ka dube ni. Shine ya dube ki har ya fidda wancan ƙyalarin a rayuwarki. Na faɗa ina gama shigowa ɗakin, dan dama ina biye da ita dan na ga kowace irin damuwa za ta shiga, saboda in dai nadamar gaskiya za ta yi, za ta so ta zama kamar ƴan uwanta. Ɗago kai ta yi, fuskar ta hawaye na zuba. Ummi, ya zan yi yanzu? Kin ga Bilkisu ta yi aure, ga Safiya ma ita ma Abba ya mata zaɓi, kuma na san ba dai mutumin banza ba. To ni fa? Zama nai a kusa da ita. Anty Sadiya, ki daina kuka, ki tashi ki je ga Abba. Ki faɗa masa ya miki zaɓi, ke ma a shirye kike da ki auri ko mai gadin gidan nan ne muddin shine zaɓinsa. Za ki ga ya rayuwar za ta sauya kuma za ki ƙara ƙima a idonsa. Fuskarta ta shiga sharewa. Allah ko? To bari na yi wanka yanzu zan je. Tashi nai tashi tashi nai. Wanka ki yi. Wanka ma za ki yi? Allah ya sa ya fita. Dama na ga ya shirya. Ban gama rufe bakina ba fit na ga ta fice a ɗakin. Dariya na yi ina kaɗa kaina. Allah ka mana zaɓi na alkhairi a rayuwarmu duka. Fitowa na yi a ɗakin na ƙara tafiya neman wata magana. Abba na shirin fita ta shiga gabansa ta sunkuya tana kuka. Don Allah Abba kayi haƙuri ka yafe min, nima ka zaɓa min miji. Zan amince da ko mai gadin ka ne. Kanta ya dafa. Tashi tashi, haba Sadiya. Ki daina kuka haka, ni baki min komai ba. Kuma aure har da ke na ba da ke ga kamilin mutum. Ki kwantar da hankalinki. Tashi tayi tana goge hawayen fuskarta. To Abba, na amince nima. Murmushi yayi da kyau. Je ki maza ki cigaba da shiri har da ke. Murmushi tayi tana ɓoye fuskarta ta fita. Fitowa yayi da ƙwarin gwiwa ya tunkari gidan Alhaji Adamu. Kwana biyu su Umma suka yi a nan suka gama tsara me za su yi hankali kwance sannan suka tafi. Hajiya Afiya da ke zaune a gidan amma an maida ta kamar katangar wuta ba mai raɓarta.
Ina zaune a falon yara muna game da Aliya kawai na ji saukar duka da zagi. Allah ya isa tsakanina da ke, tsinanniyar yarinya kawai, sai na kashe ki yau, kin raba ni da mijina, kin raba ni da 'ya'yana. Aliya da abin da ke wakana a gabanta da sauri ta tashi za ta riƙe su. Umma, ki bari, za fa ki kashe ta. Dakatar da ita ta yi. In kika zo nan sai na tsine miki ko kika kira wani. Zazzaro ido Aliya ta shiga yi tana hawaye don ta fi ƙarfi na, kowa ma ya sani. Ni kuwa na ma kasa kuka, gashi duka na take sosai iya ƙarfinta. Ganin hankalinta ya gudu yasa ta ɗau wayar ta yi text ta tura. Ba ma ta san wa ta turawa ba, kamar daga sama Hajiya Afiya ta ji an ture ta, an shaƙe mata mari. Bata ɗago ba aka ƙara mata wani. A fusace ta ɗago ganin wane ne mai gangancin yi mata haka. Maryam, ta faɗa cike da mamaki, ni kika daka? Cikin zafin zuciya Momi ta nuna ta. An dake ki Afiya. Yau ko zan bar gidan nan sai na rama duk abin da kike min. Akan me zaki dakar min matar ɗa kuma ƴar yayata? Komai naki ki tsaya iya kaina, ba sai kin haɗa da baƙuwa ba. A zafafe Hajiya Afiya ta yo kan Momi. Sadiya da Bilkis da suka shigo suka yi saurin tare Momi tare da dakatar da ummansu. Cak ta tsaya tana musu kallon mamaki. Sadiya, ni kuke wa tsawa? Ido cikin ido ta kalle ta. Eh Umma, don wannan matar a yanzu ta fi mana ke. Umma, ko Ummi ta fi mana ke a yanzu, don ita ce ta fara nuna mana hanyar Allah duk shekarun nan, ke baki nuna mana ba. Don haka kar ki kuma shiga harkar mu. Cikin tashin hankali Hajiya Afiya ta ɗora hannunta a ka. Na shiga uku ni Afiya. Ga ɓarayin mutane sun sace min ƴaƴana. Wallahi Maryam sai na yi shari'a da ke akan ƴaƴana da kika shiga tsakaninmu, kuma ɗanki ba sai kin mora ba. Tana gama faɗar haka ta fice a haukace. Ɗaga ni suka zo suka yi suna min sannu. Murmushi na yi, ba komai Momi, wannan shine sakamakon duk wanda yake aikata alkhairi, amma ladan hakan sai a wurin Allah. Kaina ta shafa, sannu, ki haƙuri Sadiya. Ku je da ita ta huta, za mu fita ne da yaya. To, suka ce sannan suka fita. Hajiya Afiya na koma ɗakinta ta shiga haɗa kayanta ta bar gidan. Dama Tankuwa ce ta kitsa mata duk abin da za ta yi kamun ta fito, saboda so take su tafi da ta yadda ko suna dawo ta dawo mai gidan ba zai ce komai ba, don za a ɗauka wancan abun ne yasa ta tafi kuma ta dawo, don haka ba mai kula ta. Yana jin Badariya kamar ba matar gida ba, tana ta habaice-habaice da yada masa magana yayi mata banza. Da yamma bai je ko ina ba, don yaran shago har gida suke biyo sa, ba sai ya je ba. Ɗaya daga cikin yaran Abba da ya san gidan ya kawo masa mashin yana ciki. Abba ya kira shi, akwai mai jiransa a waje. Fitowa ya gansa, da yake ya san shi nan ya rusuna ya miƙa masa key. Gashi, inji mai gidan. Karɓa yana kallon sabon mashin ɗin Lifan mai tsada. Hannu ya sa aljihu ya ciro kuɗi ya fitar da 10,000 ya bashi. Ga ladan ka to. Karɓa ya shiga masa addu'a sannan ya tafi. Sai da ya gama kallon mashin ɗin sannan ya dafa shi ya masa addu'a. Ba tare da yayi wa Badariya magana ba ya hau ya nufi gidan malam. Malam na waje da baƙo ya gan shi da sabon mashin. Murmushi kawai yayi a ranshi ya ce, Ibrahim baban Aliyu. A ƙofar gida ya tsaya ya sauka sannan ya shiga ciki don ya gan shi da baƙo. Umma da ya faɗawa ta yi murna, sai da baƙon ya tafi sannan suka fito suna gani. Addu'o'in neman tsari suka masa sosai sannan suka koma ciki, amma Umma ta buga masa kashedi kan komai dare yana kawowa nan gidan ya ajiye. Da yake ya san tunanin da take, don haka ya ce mata to sannan ya tafi. Badariya na zaune ta ga ya shigo da sabon mashin, miƙewa tayi tana hangame baki. Har yayi fakin ɗin shi zuwa yayi zai wuce ta dawo da shi baya. Malam tsaya, a ina ka samo kuɗin siyan wannan mashin ɗin mai tsada? Ko manyan matan da kake bi ne suka siya maka? Juyar da kanshi yayi cikin ɗaukar numfashi ya ce, eh su ne. Yana faɗar haka ya wuce ya bar ta nan. Mamaki da tashin hankali Badariya daɗuwa yayi dan ta fuskanto wani abu baya tsayawa ya kalli idonta. Da tuni ta san sai yadda tayi da shi, to zata canza masa kuwa. Zata canza masa taku kuwa. Tana gama faɗar haka ta sa ƙafa ta hauri mashin ɗin. Sai na salwantar da duk wani cigaban da kayi. Na yi alƙawari in dai kana tare da ni, babu kai babu cigaba. Wucewa tayi ta zauna ta cigaba da girkinta.
Malam Musa ne ya shigo gidan yana bankaɗe-bankaɗe kamar wani namijin sa. Sama da ƙasa Mari take kallon sa. Malam, lafiya kake ta harbe-harbe? Ko sanyin ne ya fara shigowa ya fara tada tsohon tsumi? Wani kallo ya mata, me kike nufi Mari? Mahaukaci kika ɗauke ni ne ko me? Baki ta taɓe. Ina maraba, ni dai tunda nake tare da kai ban ga kayi wani abu na masu kama da mai hankali ba. Bankaɗo labulen aka yi awon ciki da na bakin ƙofar ya faɗa kan ruwan da ke ɗakin, sai ya fashe, ruwan ciki ya malale tsakar gidan. Kankace kwabo ɗakin ya zama kududdufi. Tsam Mari ta da aka wa wanka da ruwa ta miƙe. Salisu, mahaukacin ina ne kai zaka shigo ɗaki haka kamar an koro garken awakai? Kalli abin da kai min. Wani luwu yayi sannan ya tsaya, madadin ya bata haƙuri sai ya dubi uban da ke kwance cikin ruwa. Sorry Dagus, tashi mana, ka kwanta kamar tsohon zakara, wannan magen na mita, zan kwashe mata ruwan. Ka san mu ba a tanka mana, yanzu mu farke hanji mu tattatse. Ya faɗa cikin muryar ƴan ƙwaya yana wani bubbuɗe hannu. Tashi Malam Musa yayi. Ubanka, ubanka nace ɗan banza. A haka zaka ƙare, kalli abin da kai kuma ka zo kana wa mutane zancen banza. Salisu ne ya ɗauke Malam Musa da mari. A guje Mari ta fice a ɗakin ta shiga madafa ta rufo ƙofar. Nuna shi Salisu yayi. Ka ji yadda ake ji in ana ɗaga wa gamawa murya. Ni ne gamawa in baka sani ba. Dagus, ka bi a hankali, in ba haka ba yanzu na gama da kai. Ko dusar ka ba za a samu ba a nan. Oya, kneel down. Da sauri Malam Musa ya duƙa a cikin ruwan ya ɗaga hannunsa. Rufe idonka na ce. Da sauri ya rufe, jikin shi na ɓari. Wucewa ya cikin yana bankaɗe-bankaɗe sai ga kuɗi ya gano. Kwashewa yana haɗa hanya cikin ruwan ya fita a ɗakin. Ya bar shi a nan jikinsa na ɓari. Mari da ke ɓoye tana kallon kuɗin a hannun shi kamar ta fasa ihu haka take ji. Dan kuɗin da shi ne mutane dan kuɗin dashin mutane ne kuma gobe ne ɗauka. Kuɗin adashen mutane ne kuma gobe ne ɗauka. Tashin hankali ta matan nan in suka zo babu kuɗin nan ai dafa ta ne kawai ba za su yi ba.
Ya zo zai wuce, Rabi da ke zuba abinci ta ce, Salisu ɗana, zo ka ci taliya, mutuniyarka ga ta nan yanzu ta sauke da zafinta. Tsayawa ya kamar zai faɗi, Allah Umma, bara na zauna tunda ke kin tausaya min. Zama ya a ƙasa yana cewa, dama ko Umma yau kwana na 3 ban ci wani abin kirki ba, amma kin ga ke kin taimake ni, wancan magen bata iya komai ba sai kuka da cizo. Ya faɗa yana nuna ɗakin Mari. Murmushi ta yi, kai haƙuri, kai ne baka zuwa gida, ai da ni zan na baka abinci ka ci son ranka. Wata dariya yayi, Allah Umma, to zan na zuwa tunda kin ce haka. Ya ja kwanon da ta miƙo masa, ganin an zuba masa da yawa yayi murmushi, zan ci abinci da yawa kenan. Ƙara masa ludayi ɗaya tayi, in baka ƙoshi ba ma zan ƙara maka. Kai ya gyaɗa yana zuba loma. Cikin dabara ta ce, Salisu, wannan tarkacen kuɗi haka abin ƙyanƙyami? Kallon kuɗin yayi da ya juye a ƙasa. A ɗakin wancan magen na ɗauko su mana. Baki ta kama, wai kana nufin Mari? Allah shi miki albarka. Daɗi na da ke kanki na kawo wuta sosai fa. Girgiza kai tayi kamar girgiza kai tayi ka mayar mata da kuɗinta. So kake in ka haifi 'ya'ya kai ma suna maka sata? Kallon ta yayi kamar yana tunanin wani abu sai kuma ya kaɗa kai. A'a, bana so. To ka mayar mata. Ba wani tunani ya ce, gashi nan ki bata, ni ba ruwana da ita. Kwashe kuɗin tayi, shi kuma ya ci gaba da cin abincinsa.
Ya gama ya sha ruwa ya miƙe. Na gode fa Umma, ke ce uwata, daga yau na canza sheƙa daga akurki zuwa fada. To shikenan Salisu, kullum fa kana zuwa ka ci abinci. Kar ki damu Umma, zan zo. Yana faɗar haka ya fice yana shafa cikinsa. Ganin ya fita ya sa Mari fitowa daga wurin ɓuyarta tana goge hawayen fuskarta. Kallon mamaki Libabatu da aka yi komai kan idonta ta mata. Mari, me kike wa kuka kuma yau?
Malam, zo ka ga zakanya na kuka. Malam Musa da ya sandare cikin ruwa ne ya zabura yayi waje, dan tsoro ne ya hana shi tashi, duk da yana ji ya fita. Ƙare mai kallo Lubabatu tayi, "Malam, cikin drum ka faɗa ne? Kamar wani yaro haka?" Ya harare ta. "A'a, cikin rijiya na faɗa." Kai ta gyaɗa, "Haba, ko da na ji, amma an yi saurin ciro ka." Hargagi da bala'i ya rufe ta da shi, ashe so take ta ga ya mutu, to ta sani sai ta riga shi mutuwa. Dariya kawai Lubabatu take dan Mari ta fi bata dariya. Ƙarasowa wajen Rabi tayi, "Ungo kuɗinki, duk kin yi kamar kin kwan bakwai kina zawo." Wawurar kuɗin tayi, "Sannu Rabi, bai ji miki ciwo ba dai ko garin ƙwatar kuɗin?" Kallon banza Rabi ta mata. "Bani da lokacin baki amsa, dan na lura ma Salisun ya fi ki hankali." Takaici ne ya kama Mari, ita kuma Rabi ta yi wucewarta tana faɗin, "Zo mu je Lubabatu mu kira yarinyar can, ai sati 2n da kika ce a bari ta yi ta yi har ta wuce." Matsowa Lubabatu ta yi suka shige ɗakin Rabin. Wani kallo malam ya yi wa Mari. "Allah ya isa tsakanina da ke Mari." Hararar shi ta yi, "Allah ya isa tsakanina da kai dai malam, duk munanan halayenka ne suke bibiyan 'ya'yanmu." Allah bai kuma cewa ba ya wuce ɗakinsa. Marin ma ta shige nata kamar ta yi kuka, haka ta yi ta ƙwarfar ruwan, ga fasasshiyar robar ruwa a yanzu ta kusa 6,000 irinta, amma an fashe mata ita kamar randar ƙasa. Amma dai da sauƙi tunda kuɗin sun dawo, da ƙila hauka za ta yi.